Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, mun zo muku da sirri na mallaka, mun zo muku da laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma idan budurwar taka sai ya zam cewa ita ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗauka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko kuma idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta share ka, ta ƙi kula ka. To kai kuma kana son ta, ka rasa yanda za ka yi. To in har kana so budurwar taka ta so ka, in har kana so ta ƙaunace ka, in har kana so hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar. Za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah kana son wannan budurwar da aure, aurenta za ka yi. Amma kuma ita budurwar taka sai take nuna ma ba ta son ka, take nuna ma ba ta damu da kai ba, take jajja maka aji, take jujjuya maka baya. To in har kana so wannan budurwar taka ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, in har kana so ka mallake ta saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwar taka. Za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske da yardar Allah. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka mallake budurwarka. To da farko ne za ka samu farar takarda, za ka samu tawada, yauwa za ka tanadi farar takarda, za ka tanadi tawada. Bayan ka tanade su, sai ka tafi jeji. Idan ka je jejin nan sai ka ciro itace na lalle. Kana ciro shi yana ɗanyensa sai ka feƙe shi sai ya zama alƙalami. Idan ka feƙe shi ya zama alƙalamin nan, kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka yi a jikin farar takarda. Za ka ga an bubbuɗe abubuwa gasu nan wajen 10, wajen guda tara dai ina ga gashi nan. To in sha Allahu kai ma haka za ka buɗe su. To kai za ka saka sunanka a sama, sai ka saka sunan budurwar taka a ƙasa. Yauwa, kai sunanka a sama, sunan budurwar taka kuma a ƙasa. Bayan ka saka sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ka naɗe ta ta zama layan nan, to za ka ajiye ta ne sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, sai ka tashi sai ka yi alwala. Bayan ka tashi ka yi alwalan nan, to za ka zo ka yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin a raka'ar farko.
A raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin. Bayan ka yi sallama sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. Bayan ka yi to sai ka ɗauko wannan layar sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Idan ka ɗaura a saman carbin nan naka to sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa to sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin walaƙad hammat bi wa hamma biha." Da niyyar Allah budurwata wance Allah ka mallaka min ita. Allah ka janyo hankalinta kaina, Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni. Allah ka karkato da hankalinta kaina, Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta. Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata. Haka za ka faɗa. Sai ka yi wuridin walaƙad hammat bi wa hamma biha 3000. Ana yin sa ne kullum 3000 tsawon kwana 7. Amma ba a fashi kuma duk lokacin da za a yi sai an yi sallar nafila raka'a biyu, kuma kowace raka'a Suratu Yasin ne za a karanta. To kullum 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo fararen kaji guda huɗu manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirrin in dai har ka yi shi yanda muka faɗa ma ɗin nan, ita kuma wannan layar za ka je jikin randa ta ƙasa sai ka toni rami sai ka binne ta. In dai ka yi wannan sirrin yanda muka faɗa ma to za ka ga yanda budurwarka za ta so ka, za ka ga yanda hankalinta zai dawo kanka, za ka ga yanda za ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna in sha Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.